Yadda ake buɗe e-naira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi mana like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda bidiyo ya gabata na bayani akan e-naira. To a yau insha Allahu muna tafe da yadda za ku iya rijista da application na e-naira. Tun daga kan yadda za ku ɗauko shi har kan yadda za ku mallaki account, wato ku mallake shi akan wayarku. To da farko dai, kamar yadda na riga da na yi bayani tun a farko, na riga da na yi bayani a wancan bidiyon akan e-naira, wanda alhamdulillah ina fatan kuma an fahimci wannan bayanin da kuma amfanin shi wannan e-naira ɗin. Saboda haka yanzu kai tsaye za mu je ga inda kuma za ku yi rijistan sa. To link ɗin wannan application na e-naira yana description na wannan bidiyo, ko kuma kai tsaye ka shiga Google Play Store kamar haka, sai ka shiga wajen da ake yin rubutu, sai ku rubuta kamar haka: e-naira speed wallet, kamar haka za ku rubuta. Bayan kun rubuta, sai ku duba, za ku gan shi. Wannan shine e-naira speed wallet, yana ɗauke da wannan tambarin. So sai ku danna a kansa. Da kun danna, za ku ga application ɗin ya buɗe kamar haka. So sai ku yi downloading ɗinsa, wato kun install ɗinsa. Bayan kun yi, sannan sai ku buɗe shi. Da kun buɗe cikinsa, zai kawo muku kamar haka, inda a nan zai nuna kusan email da password, sai ku yi login. So kasancewar ba ku yi rijista ba ko sabi ne a ɓangaren application ɗin, sai ku duba da ƙasa na akwai inda aka rubuta "Don't have an account", sai ku danna nan. Da kun danna wurin, to zai kawo muku rubutu kamar haka, an sa "Sign up with your bank", sai ku danna. Da kun danna, zai kawo muku sunayen bankunan da muke amfani da su a nan Najeriya da sauran wajaje. To sai ku duba bankin ku. Idan kana amfani da banki sai ka, idan ba ka ga bankin ka a cikin nan list ɗin ba, ka dudduba ba ka ga ba, to sai ka yi searching a nan wurin kenan. Idan kuma ka gani, shi kenan. To ni ina amfani da First Bank ne, to zan danna kamar haka. To bayan ka sa, to a nan sai zai nuna ka sa number wayarka wanda kake amfani da ita, number da ka buɗe account ɗin na bankin ka da ita kenan. To sai ka sa kamar haka. To bayan ka sa, sai nan wurin ana so ka sa password, sai ka sa password. Gashi nan abin da suka faɗa, minimum na password ɗin shine ya kasance kalma guda 12. Daga kalma 12 ne minimum ɗinsa, daga kalma 12 abin da ya sama. Kuma ana so ka sa password mai ƙarfi. To sai ka sa password ɗinka nan. Bayan ka sa, sai kuma ka maimaita password ɗin da ka sa a nan, sai kuma ka danna continue. To bayan ka sa password guda 12 sama da haka, sai ka danna nan inda aka rubuta continue. To da ka danna kamar haka, zai kawo ka wani wajen daban. Nan sai ka sa first name ɗinka, wato sunanka, nan sunan mahaifi, nan date of birth, nan state ɗinka. So sai kuma nan account number ka, sai BVN ɗinka. Saboda haka yanzu za mu sanya. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, bayan kun gama cikewa, sai ku yi tick a nan wurin, sannan sai ku danna continue. To idan kun danna continue, za ku ɗan jira kaɗan. To wani lokacin za ku ga yana sa wannan alamar, amma ba shi ne abu mafi muhimmanci da yake sawa ba. Akwai abin da yake sanyawa wanda matsala ce gaskiya, wanda ta shafi kusan kowa. Dan a haka a halin yanzu waɗanda suka yi amfani da wannan application suka kammala rajista ba su kai waɗanda ba su yi ba yawa. To kamar yadda kuke gani, wannan rubutu na sama, sorry, wannan rubutu idan kun danna za ku ga yana kawo muku haka: "Please contact customer support, too many attempt." Wato abin da suke nufi wai sai dai a tuntuɓi customer service ɗinsu. To abin da yake faruwa dai shine, dalilin yin wannan bidiyo ma shine saboda mutane akan sun matsi nuna masa yadda ake rijista. To wannan shine abin da yake nuna idan kana rijista. Akwai wani message ɗin kafin wannan, so ni da ke ya riga ya nuno min ne, shi yasa yanzu kuma da in sa bai sake nuno ba. Wancan dai message ɗin abin da yake nufi shine za ku ga sun nuna wai email ɗin da yake kan BVN ɗin bai zo daidai da email da su tura maka da saƙo. To shi yasa abin baya yi. A yanda suka tsara abin, suna so a ce kowane BVN, lokacin da aka yi BVN, an sa maka email a kai, wanda ta nan ne za su tura maka da saƙo.
Da za ka yi amfani da shi ka zo ka yi verify, su tura ma verification code ta can link kenan, sai ka zo ka yi. To kuma yawanci mutanen mu gaskiya a yin BVN ɗinsu ba email address, ba san email address ba wasu, wasu kuma an sanya. To hakan ne ya sa har yanzu dai application ɗin bai zama ready ta yadda za a iya rijistar sa ba tare da wannan matsalan ba. To gaskiya ni dai har yanzu ban yi rijista ba, kuma akwai mutane da dama waɗanda ba su yi rijista ba, kasancewar email ɗin nasu baya kan BVN, saboda mutane da yawa ba a sanya musu email a BVN ɗinsu ba. Wasu ko lokacin da za su buɗe account ba a sanya musu email ba. Kun ga akwai matsala. Saboda haka ina kyautata zaton dai nan gaba za su iya yin gyare-gyare akan shi wannan application, su ɗan sauƙaƙa rijistar, ya zamana babu wannan hanyar da suka faɗa ta yadda za a yi da shi cikin sauƙi. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon, kuma nan gaba idan sun sake gyara shi, to insha Allah zan zo da bidiyo kan yadda.